Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. So da yawa yan uwa kan yi tambaya dangane da abin da ya shafi ainihin ibada, musamman abin da ya shafi alwala da sallah. Waɗannan abu kuma suna da gayan muhimmanci, musamman alwala muƙaddima ne zuwa ga sallah. Ita kuma sallah, kamar yadda ainihin ruwaya ya zo mana daga manzo sallallahu alaihi wa alihi ingantacce, yana cewa as-salatu ainihin amududdin, idza qubilat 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 ma siwaha wa idza ruddat ruddat ma siwaha. Kaga kenan wajibi ne mutum ya hifaza akan dukkanin wani abu da ya san cewa zai inganta mashi sallarsa, ya kuma kiyaye aikata kowane abu da ya san cewa zai bata masa sallarsa tun daga tsarki har zuwa ga sallah. A yau za mu zo da takaitaccen abu ne dangane da abin da ya shafi alwala, amma a aikace ba bayani ba, domin da yawan aka yi bayani ba su cika fahimta ba sai an zo da shi a aikace. So insha Allah za mu gabatar da takaitacciyar alwala yanda yake a makaranta ko mazhaba na Ahlul Baiti alaihimus salam. Kamar yanda kuke gani, ainihin idan mutum zai fara alwala yakan fara da kuɓuta daga dukkan wani abu wanda zai iya hana ruwa isa zuwa ga fatan shi, wanda ainihin malamai suke ce masa ha'il, wanda shine yake hana ruwa isa zuwa ga inda ake bukatan ainihin ya isa, tun daga agogo, ainihin zobe ko wani abu makamancin haka. Dole ne mutum ya zamto ya cire shi domin ya inganta ibadarsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muke gani, wanke hannu a makarantar Ahlul Baiti wannan abu ne mustahabbi, wato ainihin ba gaba ce ta wajiba ba. Wanke hannu so uku mustahabbi ne wanda yake a makaranta na Ahlul Baiti alaihi salam. Haka zalika kuskure baki, haka wato madmada da kuma ainihin shakarwa, duka wannan abu mustahabbi ne. Amma gaba na wajibi yana farawa ne ainihin daga mene? Daga fuska. Muna gani wanke fuska na farawa ne ainihin daga matsirar gashi zuwa ƙasan abin da ake ce mishi haɓa. Wato dole ne ya zamto dukkan abin da ya shiga tsakanin wannan abin da suke ce ma al-ibham da al-wusta, wannan shine miqdari na wajibi a lura da dole ne ka wanke shi. Ainihin ya zamto haka zaka sanya hannunka a fuskanka ya zamto ka wanke. To duk abin da ya shiga tsakanin wannan gaban guda biyu, al-ibham da alwusta, to wannan wajibi ne zamto sun shiga miqdarin alula. Sauran ya wadatar ainihin mutum ya shafa su haka. Idan ka samu yaƙini da cewa ruwa ya wadaci fuskanka duk inda yake wajibi ya isa, to baka da buƙata zuwa ga ainihin wankewa na biyu. Wankewa na biyu ainihin mustahabbi ne kawai, da haka mutum yana iya yi domin ya ƙara inganta alwalansa. Muna gani? Na wannan kenan dangane da abin da ya shafi fuska. Amma dangane da abin da ya shafi hannu, miƙdarin wajibi kamar yadda malamai suke cewa yana farawa ne daga nan nan ɗinka zuwa ƙarshen 'yan yatsu. Daga nan mutum kan zuba ruwa ya wanke shi, wato haka. Muna gani? Wato za ka zuba ruwa a hannunka na hagu ka saukar da shi zuwa ƙasanka tun daga nan, wato abin da ke tsakanin damtsen hannu da wannan tsintsiyar hannun za ka zuba ruwa sannan ka ja shi har zuwa ƙarshen 'yan yatsunka. Na'am, nan gurin akwai wani abu da ya kamata 'yan uwa su riƙa lura da shi a alwala. Mace wajibinta a wankewan farko na alwala shine ta fara da cikin hannu a wankewan farko. A wankewa na biyu mustahabbi shine ta zo da shi wato ainihin baya. Amma ga namiji fa dole ne ya zamto haka, a wankewan farko zai fara ne da haka, ainihin haka haka. In zai yi wankewa ta biyu sai ya fara da ciki, shine mustahabbi. Amma ga mace wacce take mace za ta fara da ciki ne, in za ta zuba ruwa a nan ɗinta ne ta sauke shi zuwa ƙasa. Wankewa na biyu kuma fa sai ta zuba shi kuma a bayan hannunta ta sauke shi zuwa ƙasa. Wannan kenan. Sannan mu kula da wani abu, nan shine miƙdarin wajibi a alwala, abin da ke tsakanin damtse da tsintsiyan hannu. Amma akwai abin da suke cewa ainihin muqaddamatul wajib, wanda ake yin shi dan mutum ya samu yaƙini akan cewa ya zo da abin da aka ɗora mai ko bai zo da shi ba. Shine zaka ɗan ƙara kaɗan daga cikin abin da ke tsakanin damtsanka da hannu, sai ka shigo da ruwan zuwa nan ɗinka ka wanke shi har zuwa ƙasa, wanda haka zai baka tabbacin cewa ainihin wato ka wanke dukkan abin da ya zamto wajibi a lula. Ba laifi ka shigo da abin da yake kaɗan daga cikin damtsanka ka sauke shi ƙasa zuwa hannunka. Wannan kenan. Kamar yadda mutum ya yi a hannun dama, to haka kuma zai yi a hagu. Wato ba buƙatar maimaita bayani sosai, kamar yadda muka yi a dama to abin da kenan za mu yi a hagu. In mace ne ta fara da ciki, a wankewa na biyu ta ainihin ta yi waje.
Idan namiji ne ya fara da waje, a wankewa na biyu ya shiga ciki. Sannan ba laifi shigar da wani abu daga cikin damatsa domin aikata mustahabbi. Wannan kenan dangane da shafan kai. Ana aikata kuskure da yawa, shine za ka ga mutum sai ya alola ya gama wanke hannu, sai ka ga ya kai hannun shi kamar haka, kamar yanzu haka, sai mutum ya taɓa ruwa kuma sai ya haka, sai ya shafi kansa. Wannan kuskure ne, yana ɓata alola. Mu kula da wani abu: ruwan da ke tsakanin tafin hannunka na dama da na hagu, dole da shi ne za ka yi wajibi biyu da ya rage maka, shafan kai da shafan kafa. Don haka hatta na hula, yanzu kamar wannan hular da ke kaina, ya zanto wajibi ne kafin gabanin mutum ya fara alola ya kuɓuta daga ita, wato ainihin ya cire ta. Dole ne zamto ka cire ta, saboda mene? Idan ka taɓa wannan hular, leman da ke hannunka yana iya dawo maka. Shi kuma shafa kai da kafa da ruwa sabo wanda ba da shi aka wanke gaban ƙarshe na alola ba, wannan dalili ne na ɓata alola. Alolanka ta lalace, wanda hakan ke nufin sallanka na buƙata zuwa ga sakewa. Don haka da wannan leman na hannunka za ka shafi kanka. Menene miƙdarin wajibi a shafan kai? Malamai suna cewa ainihin wato miƙdarin wa'innan yatsun naka, ka sanya shi daga nan gurin ka shafe shi zuwa ƙasa, wato ainihin maɓuɓɓugan gashinka kenan. Yatsa ɗaya ya wadatar da kai, yatsa biyu ko ainihin yatsa uku mutum ya ɗora, musamman kamar yadda suke cewa, kawai a tabbatar da cewa an yi shafan kai. Duk abin da za ka yi ya zamto dalili ne na cewa ka shafi kanka da leman alola, to wannan yana wadatar da kai. Wannan kenan. Sai mutum ya tafi zuwa ga ina? Zuwa ga shafa kafa. Shafa kafa da yawa mukan yi kuskure. Za ga ɗan uwa zai yi alola, amma sai ga wani na haka, yana haka, yana girgidi, ko yana ta haka, yana ta haka. Wannan na ɓata alola. Wajibi ne yayin alola kafa ta zamto ta tabbata, suna ce mata al-istiqrar, kafa ta samu tabbata akan ƙasa. Haka ya zamto mene? Hannunka ne ke shafa kafarka, ba kafanka ne ke shafan hannunka ba. Ta yadda ga wani yana haka, yana alola, yana haka, da kafan da hannun duka suna cakuɗewa. Wannan ainihin alolanka ta lalace. Dole a samu tabbatuwan kafa a ƙasa, sannan mutum ya fara shafansa daga saman yatsunsa na kafa zuwa abin da yake ainihin mifsal, abin da ke raba gundulmin kafa da ainihin abin da ake ce ma kaman ƙwauri, nan gurin kenan. In mutum ya ɗauko shafan kafansa zai tsaya a nan. Amma kaman bayanin da muka yi a hannu, ba laifi zuwa ga yin abin da yake fiye da haka domin abin muqaddimatul wajib, wato mutum ya zamto ya samu yaƙinin cewa ya shafa miƙdarin wajibi a alwala. Sannan ka dawo zuwa ga hagu, ka shimfiɗa kafanka ta samu tabbata, sannan ka ɗora hannunka har zuwa ainihin wannan mifsal ɗinka, abin da ke tsakanin ƙwaurinka da tafin ƙafanka. Sannan a ƙara kaɗan a shigar da wani abu na ƙwauri wanda zai sa a samu yaƙinin cewa ainihin an shafi miƙdari na wajibi a alola. Wannan shine alola wanda ainihin muka samu daga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da kyau mu kula da ita, kamar yadda muka faɗa a farko, sallah ita ce ginshikin wannan addinin. In ta karɓu, komai ya karɓu. In ta lalace, komai ya lalace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.